Mayakan Houthi da ke ƙasar Yaman sun yi gargaɗi ga ƙasashen duniya kan shiga cikin rikicin Gabas ta Tsakiya. Suna masu cewa za su shiga cikin yaƙin tare da marawa Iran baya, matuƙar dai wani ɓangare ya fito fili ya marawa Amurka ko kuma Isra'ila baya. Rahotanni na baya-bayan nan sun nuna cewa jagororin na Houthi sun bayyana shirin su na shiga yaƙi kai tsaye, suna masu cewa hannuwansu na akan maɓallan kai hari idan har rikicin ya ƙara tsananta ko kuma wasu ƙasashe suka shigo daga ciki. Ƙungiyar ta kuma yi barazanar kai hare-hare kan abubuwan da suka shafi Amurka da Isra'ila, ciki kuwa har da jiragen ruwa da hanyoyin kasuwanci na teku. Matakin da masana ke ganin zai iya jefa harkokin sufurin duniya cikin matsala. A wani sabon yanayi, an rawaito cewa mayaƙan na Houthi sun riga sun fara nuna alamun shiga cikin rikicin ta hanyar harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila, lamarin da ke nuna akwai yiwuwar faɗaɗar yaƙin zuwa wasu yankuna. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan gargaɗi na Houthi na iya ƙara rikitar da al'amura a yankin, musamman ma idan aka yi la'akari da irin tasirin da ƙungiyar ke da shi a musamman yankin Bahar Maliya da kuma mashigar Bab al-Mandab, wanda ke da mahimmanci ga harkokin kasuwancin duniya. Haka kuma ana ganin cewa shigar Houthi cikin rikicin na iya ƙara yawan ɓangarorin da ke fafatawa, abin da ka iya janyo yaƙi mai faɗi a yankin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai ƙasashen duniya da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa na ci gaba da kira da a rage tashin hankali da kuma neman mafita ta hanyar tattaunawa, yayin da ake fargabar cewa duk wani ƙarin tsoma baki zai iya haifar da ƙarin rikici mai tsanani a duniya baki ɗaya. Sahura Usman, FVM Hausa International.